Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka labari ya iske mu cewa 'yan ta'adda sun kai wa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar hari ta jirgi mara matuƙi. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda abubuwa suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da rashin tsaron da ake fama da shi a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a kodayaushe mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ƙara zage dantse wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Idan mai sauraro kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar, za ka tabbatar da cewa ana fama da rashin tsaro, domin a kodayaushe za ka ji an bayyana cewa 'yan ta'adda sun kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai duk da haka ana gode wa Allah, domin kuwa ana samun tsaro a ƙasar ta Nijar ta wani ɓangare da dama. Domin kuwa, mai sauraro, ka san cewa mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, mulki ne wanda ake samun ci gaba. Haka zalika kuma talakawa da yawa suke jin daɗin mulkin, domin kuwa sun bayyana cewa a yanzu haka mulkin soja ya fi mulkin farar hula, sakamakon yadda suka tabbatar da irin ayyukan alkhairi da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi a yanzu haka, wanda babu shakka mutane da yawa suna alfahari da irin ci gaban da yake kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku cikakkun labaran domin ku saurara ku ji yadda al'amura da dama suka faru a ƙasar ta Nijar a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana 'yan Nijar, ina so wanda ya ga wannan bidiyo ya yi partage, ya yi liking, hakan yana sa kuma duk bidiyo muka zo za ka yi sauran ganin shi. Ina ganin kun ji a irin bayanin da gwamnatin Nijar ta ba da akan wayannan 'yan ta'adda, na cewa sun zo da drone kamikaze. To mutane su iya fahimta, drone da drone da kuka ji ana faɗi, drone kala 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 ne. Akwai irin waɗanga namu da kuke ganin ana sai, waɗanda su dama na waɗa ne, waɗanda a je a yi aiki da su, a zo a kwantashe su, gobe kuma a koma su, ko kuma su su irin suna faɗa kuma su dawo. Sannan akwai drone wanda shiga guda ta ake yi da shi, shi ake cewa drone kamikaze. Shi da ya je duk inda ya je za a je da shi a mutu tare. Akwai kuma drone wanda suka yi har yanzu, wanda ɗan ƙarami ne, suna ɗarma mai bom, wanda in ya je zai saki bom, shi ya dawo sun samu su yi récupérer ɗin shi ba su récupérer ɗin shi ba, shi dai an gama. Dama yin hakan ake da shi. Wanda da ƙananan drone na wanda ƴan ta'adda suke iya umarni da shi, waɗanda bai ɗauki miliyoyi ba. Sannan kuma ku san da cewa waɗannan masu ba ƴan ta'addan nan drone kenan, waye gwada masu wurin da an ka ƙona nan, wurin kayayyakin da aka ƙone, waye gwada musu? Kenan kun san da lauje cikin naɗi. Wa'annan mutane muka ce muku Turawa, baƙaƙen Turawa da muke ce muku, don ku tabbatar da cewa akwai su a Nijar. Baƙaƙen Turawa waɗanda mutane da su na gida da na waje su ne ke gwada musu waɗannan. Sannan magana ta biyu, analysis na biyu, wa iya sanin cewa cikin Turawan dan Turawan da an ce an kashe daga ciki, an ce an kashe Bature, wa iya sanin cewa ba da shi cikin waɗanda suka yi zama a nan ƙasar Nijar ba?
Tunda nan na suka zamana aéroport, sun san komi, sun suke da localisation kinta gaba ɗaya. Magana ta uku, akwai wata magana nake son, dan na san da sai mai dalili ya kawo wannan magana, zan gaya muku ita tun yanzu. Ku saurari discours kin Président Abdulrahman Tchiani da kyau, sai ya ƙara magana. Abdulrahman Tchiani ya gayyace yana godiya ga sojojin Nijar da jan ƙoƙarin da sun ka aikata. Kuma Ensemble des Forces Nigériennes ya ce kuma yana godiya kuma ga Force Russe su ma da irin ƙoƙarin da sun ka taka. To yanzu mai dalili wannan magana zai ɗebe gaisuwar da an kai ma sojojin Nijar. Waccan da aka wa sojojin Rasha ita zai ɗaukowa zai umarni da ita. Ta cewa Président Tchiani bai ga wurin bayo bai maki shiga da sojoji ne, a'a, sai dai shiga da sojojin Rasha. Saboda kullum kullum suna da mu wanda suka aikata wa irin wanda ga cakula mutane. Sannan bai san da cewa sojojin nan na Nijar sun yi son Abdulrahman Tchiani ba. Paske yanzu ciwon ido ne ba ciwon ciki ba ne. In kana da ciwon ido ai kowa na gani ko. To ciwon ciki na da ka faɗi kana cikin kana ciwo amma babu wanda ya gani. To yanzu tahiyar da ake ciwon ido ne ba ciwon ciki ba ne. Talaka ya gani, mai kuɗi ya gani, ɗan siyasa kuma sun gani. Kenan ba ku da wurin magana yanzu, sai dai ɓannan nan kullum da ita na za ku ci gaba da yi. Da haka wannan drone shi ne muke son gaya muku cewa kar ku yi tsammanin irin wa'ancan durana, drone kala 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 ne, hawa hawa ne. Wannan ma drone da kake gani ake filmage da shi, ɗan ƙaramin drone wanda kake riƙe ake filmage da shi, sai a sa yayi cuta. Surtout yanzu gashi nan kuna gani ko da yaushe bisa réseaux sociaux kowa na gwada irin drone ke shi. To irin wannan drone, to su sun in ka samu localisation ga wurin da aka son da wuri kaza, in ka tsaya da wuri kaza za ka viser ɗin shi da metar kaza zuwa wuri kaza, in ya zo na ya faɗi kuma zai je daidai da wurin da aka son shi faɗi. Irin haka suke yi, su ɗauki waɗannan abubuwan sai su ɗarma mai bam. In ya yi sama, radar yana gane shi kenan, sai ya zo ƙasa ƙasa nubo kina je ƙasa tun da ba wata wuta gare ba, sai ya zo ƙasa ƙasa sai ya kawo wurin da aka yi shi a wuri kaza. In ya zo na ya faɗi kuma zai je daidai da wurin da aka son shi faɗi. Irin haka suke yi, su ɗauki waɗannan abubuwan sai su ɗarma mai bam. In ya yi sama, radar yana gane shi kenan, sai ya zo ƙasa ƙasa nubo kina je ƙasa tun da ba wata wuta gare ba, sai ya zo ƙasa ƙasa sai ya kawo wurin da aka yi shi. Dama in za a yi shi masu yin nan nashi sai su ɗebe mai wuta kuma bai ziza, sai ya je ƙasa ƙasa zai je, sai ya je daidai wurin da yake so nan sai a kaɗa shi. Tunda ku dama commande shi na aka yi, sai a kaɗa shi nan wurin sai wuta ta tashi. To kun ji yanda ake drone kamikaze kin yake. Kar ku yi tsammanin mayya mayyan durara ne kaka suka ɗauko su koko. A'a, akwai drone kamikaze wanda aka sa yawa cikin sako ka tora abin ka kowa bai san ko me gare ka ba. Paske duk abin da aka yi il faut que waɗansu waɗanda ba su masu ƙaran fahimta ko kuma wanda ba su gane ba su gane abin da ake ni. Kar ku yi tsammanin cewa mayya mayyan drone ne kaka sun kai sun ka tora su wace mota ta ɗauko musu, ba haka ba ne dai. Za ka sayo drone biyu uku cikin yasa kotun ka tabai kusan da wannan kuma a yi kamikaze da shi. To su ne ake ne drone kamikaze. Wannan shine nake so in bayyana ma waɗanda dan wani mun wannan tambayar.
Kasuwar Kabalewa da Kincandi, wane ne ake kira da suna Cani? A tambayi 'yan tawayen FARS da kuma 'yan tawayen FAR, wane ne ake kira da suna Cani? A tambayi milis na wancan lokaci da suka ɗauki makamai a cikin yankin Manga, wane ne ake kira da suna Cani? In har Cani bai yi zaman sai da kartusai ba cikin kasuwar Kabalewa da kuma kasuwar Kincandi, kuma mutanen da suka yi sayan waɗannan albarusai sun ɗauki makamai ne domin su tunkari jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Mutumin da ya aikata wanga laifi yana da bakin magana har ya fito yana bugun gaba yana karawa ya ce ma mutane shi yana kishin wannan ƙasa ta.
To kun dai ji abin da mara dalili ya kai ko? To alhamdulillahi rabbil alamin. Tchiani ya sayar kartusai kamar yadda ka gai a cikin wace kasuwa. Sannan ku kuma kun yi aiki da 'yan ta'adda masu sayan kartusan in sun sayo kasuwa wata kasuwa, ku kuma kun kawo su palais kuka yi aiki tare da su a tsawon shekara 13. Kuna aiki tare da 'yan ta'adda a cikin palais présidentiel. Masu maye maye masu baku shawara cikin palais présidentiel 'yan ta'addan ne. Kaka. Kuma kai ka sani yadda na canin gar ka faɗi kai dai na.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna alfahari da yadda suke gani shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake fafutuka domin ganin cewa dakarun sojojin ƙasar Nijar sun samu nasara akan 'yan ta'adda. Amma kuma abin yana ƙin cin tura, domin kuwa 'yan ta'adda wani lokacin sun fi dakarun sojojin ƙasar Nijar shiri, shi yasa za ka ji an bayyana cewa sun samu nasara a kan dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mutane da yawa suna ba da shawarwari akan irin yadda suke gani ya kamata a tsaurara tsaro a wannan ƙasa ta Nijar, ba don komai ba illa kada 'yan ta'adda su kawo farmaki, wanda wasu da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kan tsaro a ƙasar ta Nijar, domin kada a je a dawo a haifar da ɗa mara ido, domin kuwa wani lokacin za ga cewa rashin tsaro yana sawa a kashe rayuka da yawa. A yanzu haka, mai sauraro, muna fatan Allah ya ci gaba da bawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar nasara su ci gaba da kashe 'yan ta'adda, domin a halin yanzu muddin idan har 'yan ta'adda suna samun nasara akan dakarun sojojin ƙasar Nijar, to tabbas za a samu matsala, domin kuwa za a ƙarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, yawaitar 'yan ta'adda kuma ya ƙaru a cikin ƙasar Nijar. Amma kuma idan har dakarun sojojin ƙasar Nijar suna samun nasara, to tabbas za ka ga cewa dakarun sojojin ƙasar Nijar sun yawaita, 'yan ta'adda kuma sun samu ƙarancin yaɗuwa a ko'ina da kuma kawo hari a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan mu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.